Sa ne kaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa ya kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a a Kofan Gayan cikin karamar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora.
Amin.
Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Araf. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 162. Yau Juma'a, irgan watan Musulunci 19 ga watan Jimadal Ahir, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu matashiya da farkon aya ta 163. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا، إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
To har yanzu Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ta ba mu labarin Banu Isra'ila, bi ma'ana Yahudu, ma'ana kangarewansu. Ba kawai ba kuka ga Allah ya yi fushi da su. To Allah yana karanta mana ne don mu gane shi baya zalunci, bai zalunce su ba, kuma abin da Allah ya yi musu ya cancanta ya musu haka din. Shine kangarewa da nuna Allah bai isa ba. Mun ji an ce su shiga alƙarya, amma ga abin da ake so su faɗa bayan sun saba ma Allah ne. Inda ake so shine in sun shiga su ce hiddatun naghfir lakum khatayakum. Sai suka canza suka ce hinda. An ce su shiga sai su da shukur, sai suka tafi da jan ƙunguru, bi ma'ana dai Allah bai isa ba. To shine Allah Subhanahu wataala ya sake goyawa da wasu mutanen dai cikin Yahudu, su ma ga nau'in kangarewan nasu. Allah ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat qadiratal bahar. Allah ya ce ka tambayi Yahudawa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin su Banu Quraiza, Banu Qainuqa, duk tambaye su, ma'ana Yahudawan Madina, anil qaryati allati kanat hadiratal bahar, ga wannan alƙarya wanda take gaban teku, idh ya'duna bisabti, yayin da suke ƙetare iyaka ranar Asabar, idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, yayin da kifayen su ke zuwa musu ranar Asabar ɗin su, kifayen su fito baje-baje. Wa yawma la yasbituna la tatihim, ranan da ba Asabar ɗin ba to kuma kifayen ba za su fito ba. Allah ya ce kazalika nabluhum bima kanu yafsiqun. Allah ya ce kamar haka ne muka jarraba su saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Ilimin gane wannan da kyau. Wannan wata alƙarya ce cikin Yahudawa wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba su ranar Juma'a. Ya ba Yahudi ranar Juma'a, suka ce ba za su karɓa ba, saboda ai Allah ya yi halittar samai da ƙasai cikin kwana 7, ya gama ne, ya gama ranar Juma'a, don haka ya huta ranar Asabar. Ila mun fahimci wannan da kyau. Da haka su ba za su karɓi Ranar Juma'a ba, sai dai ranar Asabar. Sai Allah ya ce to ga yanayin ya ba ku. Ko yanzu Allah ya mai kyauta kika ce ba shi kike so ba, wanda kike son sai Allah ya baki, sai ya jarrabe ki kuma. Ilimin gane wannan da kyau. Shi sa in Allah ya baka abu to karɓa kake yi. Sai suka ƙi karɓa, sai suka ce sai dai ranar Asabar. Allah ya ce to shikenan, ranar Asabar ɗin an haramta musu duk wani aiki na duniya, duk wani abin da kika sani na sana'a an haramta musu. Shi sa wannan yana daga cikin abin da za mu kalla wadda bai wanda Allah ya ma al'umma maza Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga Yahudawa, ranar Asabar ita ce ranar hutunsa har yanzu. Nasara ranar Lahadi, Musulmai kuma babban ranarsu Juma'a. Ita Juma'an aka ba su, suka ce a'a, mu kuma tun safe je ka nemi abinci, ba haramta maka neman duniya ba. Yaushe za ka tsaya? Sai an yi kiran sallar Juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
In an kare sallar fa.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Na'am.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun daukai imani, idza nudiya lis salati, idan aka yi kiran sallah, mi yawmil jumu'ati, na ranar Juma'a, sai Allah ce fasau ila zikrillah, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah, ma'ana ku yi aiki, ku yi sa'ayi zuwa ga sallah. Wadharul bai, sai Allah ya ce to ku bar kasuwanci. Kenan tun daga ketowan alfijir ku yi ta kasuwanci har ya zuwa lokacin da za a kira sallah. Allah ce zalikum khairul lakum, yin haka shi bi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sani. Fa idza qudiyatu salatu, Allah ya ce idan an kare sallah, fantashiru fil ardi, Allah ya ce to ku watsa a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa ko ku rabauta. Sai ya zamo gaba ɗaya ita al'umman musulmi sai Allah subhanahu ta'ala bai haramta mata Juma'a gaba ɗaya ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. In ka ce kai ba za ka yi sana'a ba, to kai ka haramta maka kanka, ba Allah ne haramta maka ba. To amma su sai aka haramta musu ranar Asabar ɗin gaba ɗaya. Ranar Asabar sai aka ce ba za su fito ba. Kila mun gano wannan da kyau. To shikenan, ranar Asabar ɗin da aka haramta musu sana'a, sai su zo gaban tekun, sai su rinka ganin kifaye ɗirma-ɗirma. To ba daman kuma a kama. Kenan me ake so a nuna miki? In Allah ya haramta abu, to karki kuskura ka ko ba alaran mauri ya ɗana yanzu nan. Ila mun gano wannan da kyau. Kakka kuskura, kakki kuskura Allah ya haramta abu kuma ka je kusa da abun. In ka je kusa da abun sai an jarabe ka. Kila mun gano wannan da kyau.
Na'am.
To an haramta musu, sai su tafi ranar Asabar. Suna zuwa ranar Asabar sai kifaye su zo ɗirma-ɗirma, ran da aka haramta kenan. To ran da kuma ba haramta musu ba, kila mun gane wannan da kyau, to sai kuma su fito, sai su zo babu kifayen gaba ɗaya. Kila mun fahimci wannan da kyau. To shine Allah subhanahu wataala yake magana a nan. Sai Allah ya ce was'alhum, ka tambaye su, an alqaryatin lati kanat hadiratul bahar, ga alƙaryan nan wanda take gaban teku. Sai ba a faɗi wacce ce alƙaryar ba, saboda shi manufan kissoshin Qur'ani ba wai wajen ake so ka sani ba, a'a, abinda ake so shine kissan ne ake so ke ɗau darasi.
Domin cikin abin da kissoshin Ƙur'ani ke ƙarawa shine yana tabbatar da mutum akan aƙida. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, duka wa'innan labaruka na alƙaryoyi, na annabawa, na kissoshi, Allah ya ce muna kissanta shi ne gare ka. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na daga laburan annabawa, ma nuthabbit bihi fu'adak, wanda zai tabbatar da aqida a cikin zuciyarka. Kina karanta kissan Annabi Adamu, wallahi in dai zaki karanta da fahimta da natsuwa, sai kin nisanci saban Allah. Domin sabo kwara ɗaya ya yi withdrawing ɗin Annabi Adam da Hawwa'u daga gidan aljanna, wanda har yau ba su koma ba. Kuma ki kwatanta wannan abin da zaki firgita ki tsorata shine yanzu sabo ɗaya ya fito da su duka. Ke kuma yanzu wannan aljannan shi kike nema, sabon ki nawa? In ba rahaman Allah ba, ya za ki shiga aljanna? Kila mun gano wannan da kyau. To kana gangaro kissan mutanen Annabi Nuhu, shi ma inda zaki karanta da fahimta, babban abin da zaki firgita ki tsorata shine hadarin shirka. Dalilin shirka Allah ya jefo musu ruwan dufana. Inda zaki ɗauki Adawa haka, Samudawa haka, duka kissoshi cikin abin da yake karawa yana ƙara imani jama'a. Kila mun gano wannan da kyau. Shi yasa ga anan Allah bai mai da hankali wurin bayanin ina ne wurin ba, ina ne alƙaryan ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Domin wuraren ba wani tasiri suke da shi ba. A'a, mutanen wurin ne me suka yi, ko kuma mutane ne. Abinda ake so shine ku ɗau darasi. Allah ce was'alhum an alqaryati allati kanat hadiratal bahr idh ya'tuna fi sabti. Allah ce yayin da suka ƙetare iyaka ranar Asabar. Ranar Asabar, ranar da aka haramta musu yin su kenan. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, yayin da kifayen ke zuwa musu ranar Asabar baja baja, haka kifayen suke zuwa baja baja ranar Asabar din. Kila mun gane wannan da kyau. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba, ran da za su nemi duniyan kuma, to kifayen ba sa zuwa. Kila mun gane wannan da kyau. Da suka ga haka, suka ga lokaci ya ɗau tsawo a haka. Kun san ita jarabawa, jarabawan da Allah yake ma masu imani, to ba jarabawan ne matsala ba. Kun san matsalan cin jarabawa. Kuma abin da ke sa a kasa cin jarabawa, tsawon lokaci Allah bai janye ba. Yanzu ko a Najeriya Allah ya jarabe mu tun daga mulkin Obasanjo muke cikin jarabawa. Haka ne ko ba haka ne ba? Kuma daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To kun ga wannan jarabawa wallahi za ta zo ƙarshe, wallahi za ta zo ƙarshe. Amma kuma kun sani da yawa wallahi ba za su ci jarabawa nan ba, saboda su ma Yahudu da Allah ya jarrabe su tsawon lokaci ya sa suka kasa. Shi yasa a cikin suratul Hadid Allah ya ce alam ya'ni lillabina amanu
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Haka. Allah ya ce alam ya'ni lillabina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani. Alam ya'ni lillabina amanu me an tahsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu ya firgita da ambatan Allah. Wa ma nazala min alhaqi, da abin da muka saukar na gaskiya. Ya kamata mummunai lokaci bai yi ba da wannan zai rinka firgita su. Sai Allah ya ce wala takunu kallabina utul kitaba, kakwai kamanceceniya da waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu.
Min qabli, kafin na littafi.
فطال عليهم الأمد.
Allah ya ce faɗala alaihimul amad, sai lokaci ya musu tsawo. Mun karanta da ku anan, Annabi Musa ya je karɓo Attaura ne. Wannan ɗaukan lokacin Samiri ya halaka su. Ila mun gane wannan da kyau. Da zaran an jaraba su ba a janye ba, maimakon su sake dagewa, to su kuma a wannan lokacin kifewansu yake. Allah ya ce faqasat qulubuhum, sai zukatansu ya bushe. Wa kathiran minhum fasiqun. Allah ya ce mafiya yawan su fasikai. Duk yadda jarabawa ta zo miki, in an buga an raya, ki ce Allah, ki dinga komawa zuwa ga Allah. Shine hikiman istirja'i. In abu yayi zafi, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wani jarabawan ma in ka tsaya ka kalla, billahi allazi la ilaha illa huwa, kika tsaya kika kalli wani jarabawan, sai kin ga jarabawan fa da muke tunanin Allah ya mana yanzu fa kowa an ka tambaye shi rashin kuɗi ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Wallahi Allah ya ba in wannan ne ba wani wanda Allah bai jarabe shi ba. Har masu kuɗin yana nan Allah ya baki wani abin da shi bai bashi ba. Wani mutum ya ce ya yi aure 9, haihuwa yake nema har yanzu bai samu. Ke kuma ga naki guda 15. Shi yanzu da zai tattaro kuɗin ya baki, ya tattara kuɗin ya ba Allah, ya bashi ɗaɗaya zai bayar. Yanzu da ke da shi wa fi wani arziki? Kin fi shi. Ku dinga bi ku gani. Lafiyan da Allah ya sanya miki bai sanya ma wani ba. Wani ga kuɗin duk wata sai an yi juyen jinin jikinsa, an zuba masa wani. Shi sa da kin ga wai kin rasa wani abu, wallahi wanda kike gani ya samu wannan abun shi ma ya rasa wani abu. Shine ma'anan ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
To waye mawadacin?
والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara. Allah ya ce ku fakirai ne, sai ya kira mutane gaba ɗaya. Ko da mai kuɗin da mara kuɗin, da mai mulkin da mara mulkin, da namiji da mace, da ƙarami da babba, da mai matsayi da mara matsayi, Allah ya ce antumul fuqara ila Allah, ku fakirai ne ga Allah. Wallahu huwal gani. Allah shine mawadaci. Kenan kaman yana so ya gaya miki sanda kika rasa kaza, wancan da ya samu shi ma akwai abin da ya rasa, yana nan yana nema a wajen wa? A wajen Allah. Ke ma yanzu tsaya tsayin da ki samu a wajen wa? Wajen Allah. Kowace jarabawa akwai ran da Allah ya ije zai cire ta. Ni ban taɓa yanke ƙauna ba. Wannan yanayin da ake ciki, wallahi ko a kanmu ko a kan 'ya'yanmu, sai sun ci sun sha sun miƙa. Fa inna ma'al usrin yusra, inna ma'al usrin yusra. In kin yadda da wannan kin wuce, amma in baki yadda ba lokaci ya tsawo, to zaki fada tarkon Yahuda da Yahuda suka fada. Shi sa da lokaci ya musu tsawo, kifayen suna fitowa ranar me? Ranar Asabar, ran da aka hana ɗiba. Ran da ba Asabar ba, ran da za su ɗibi kifin, to kuma ba kifayen. Sai suka ce ba zai yiwu ba. Sai suka shirya tarko. Wai su masu wayo sai su kafa ranar Juma'a, sai su tafi abinsu. Ran Asabar ba za a ga kowa ba. Ran Lahadi sai su yi sammako, sai su kwashe kifin.
Da Allah, wannan kifin na ran Juma'a ne ko na ran Lahadi? Na ran yaushe ne? Asima Allah wayo. Yahudu tuba babu. Gila mun gane wannan da kyau. Sai Allah ya ce kazalika nabluhu. Allah ya ce kaman haka ne muka jarrabe su bima kanu yafsiqun, game da abin da suka zance suna yi na fasikanci. Kenan fasikanci yasa Allah ya jarrabe su. Domin shi Allah subhanahu wataala, inda za mu yi imani, to ba zai mana azaba ba. Ma yaf'alillahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Na'am.
وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ma yaf'alillahu bi azabikum, me Allah zai yi muku azaba?
إن شكرتم.
In shakartum, in ka gode ma Allah. Inda da za ku gode ma Allah, Allah ya ce to me zai sa ya muku azaba? Wa amantum, kuka yi imani. Kenan ashe in dai da saban Allah, to akwai azaban Allah kuma. Ilimin gane wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce kamar haka muka jarrabe su bima kanu yafsiqun, saboda abin da suka ce suna yi na fasikanci. Sai kuma ya ce
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Na'am.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
To yanzu ga su Allah ya yi mana bayanin laifinsu. To duk sanda mutane suka saba ma Allah, to sai kuma Allah ya nuna ikonsa, sai kuma Allah ya kawo waɗanda su kuma ba za su yi rukuni cikin saban ba. Nan take sai suka rabu gida uku. Kashi na farko saban Allah, ilimin gani. Kashi na biyu suka kame suka daina kama kifi, ilimin gane. To a cikin wannan kashi na biyun su kuma sai suka rabu gida biyu, ilimin gane. Kaga za su zama su uku kenan. Menene kashin da aka ƙara samu a nan? Su ne masu wa'azi. Sai suka ce ba za mu ƙyale mutanen nan ba, gaskiya dole mu musu wa'azi, mu gaya musu Allah ya hana. Shine Allah yake ba da labari a nan. Allah ya ce wa idh qalat ummatun, ya ce ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wasu jama'a, wasu ɓangare, minhum, cikin waɗannan mutane, mutanen wannan alƙarya, suka ce da su lima ta'izuna qaumallahu muhlikuhum, dan me kuke yin wa'azi ga mutanen da Allah zai halaka su, ya alƙawarin halaka su, aw mu'adhibuhum, ko kuma Allah ya alƙawarin ya musu azaba, azaban shadidan, azaba mai raɗaɗi, dan me kuke musu wa'azi? Waɗancan suna can suna ɗiban kifinsu, waɗannan su kuma sun kasa gida nawa? Gida biyu. Su waɗannan ba sa laifin, a cikinsu kuma sai aka samu masu mai masu wa'azi. To da su masu wa'azin suka yi wa'azin, suka yi wa'azin, wayannan masu laifin ko waigensu ba su yi ba. To shine su kuma waɗannan sai suka koma suna cewa to ku me yasa kuka dage kuna yin wa'azi ga mutanen da Allah ya yi alkawarin halaka su, ko kuma ya yi musu azaba, azaba mai raɗaɗi? Kun ga su ba su yi laifi ba, amma kuma yanzu suna son su hana mene? Su hana wa'azi. Ƙalu, sai masu wa'azi suka ce ma'aziratan ila rabbikum, ai wannan wa'azin da muke yankan hanzari ne zuwa ga Ubangijinku, domin idan ba mu yi wannan wa'azin ba, to in azaban ya zo zai game hadda mu. Domin su masu wa'azi a doron ƙasa suna tafi da fushin Allah ne. Domin Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu zamo masu azabtarwa ba, hatta na ba'atha rasula, har sai mun tayar da manzo. Shi sa ko yaro ne ka gan shi kangararre, yarinya ce kangararriya, wallahi ba a da wani maganin kangaranta da ya wuce wa'azi. Yanzu duk wannan Allah yana ba mu ne, kun ga kangarewa irin na Yahudawa, amma mene ake musu? Wa'azi, wa'azi. Yanzu yaran musu kan kangare sai a je a kai ma 'yan banga, su ma wasu 'yan bangan kangararrun ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Ko a tattara su a ce bari a je a kai ma 'yan sanda. To wani ma ɗan sandan gumma shi yaron da kika kai. Da ma kin kawo masa alaran ma sai ta zabga mishi ruƙuya. Duk ayoyin jinnu jinnin nan su zabge mashi, sai ta mai ta'awis. Akwai uwan da ta ɗauki yaronta ta kai ma 'yan banga, wai ta kai musu ne baya sallah, bai zuwa makaranta. Da ta je ta kai ta buga shagon, ɗaya leko ta gaya mishi, ya ce to ba mushi, ya tura a cikin shagon, ya sa mishi hankof. Ila mun gane, da ya sanya mishi hankof shikenan sai ya koma ci gaba da bacci, bai tashi ba sai 12, sai ya ga ya ɗibo ruwa yana alola, shi lokacin zai sallar su bashi. Yanzu da Allah, wa ya kamata a ɗauka a kai ma ya hora wani? Ɗan banga ya kamata a ba yaron ya hora shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka idan mutum ya kangare, wa'azi ake masa. Duk kangararru, duk kangararru wanda Qur'ani ke bayani, sai kin ga Allah ya tura musu manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha.
من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce wa in min ummatin, ai babu wata al'umma wanda ta rayu a doron ƙasa illa khala fiha nazir. Allah ya ce sai da muka aika mata da mai gargaɗi. Ba wani wanda yake raba matsiyaci da tsiyan shi har abada, wallahi sai malami. Domin shi yana tocin ɗin zuciya ne. Duk wanda ba shi ba, wallahi sai dai kawai inuwarsa ya ba da tsoro. Shi yasa da kin cire 'ya'yanki, da kin zare 'ya'yanki a hanyar makarantar islamiyya, duk wani tsiya sai kin karo da shi. Domin nan ne ake ainihin me ake tace, ake cire tsiya har abada. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa sai ce qalu ko sai suka ce ma'aziratan ila rabbikum wa la'allakum yattaqun. Muna yin wannan gargaɗin ne dan me yankan hanzari wurin Ubangijinku, wa la'allahum yattaquna, ko su sa dawo su tsara dokokin Allah. Dalilin da yasa muke musu wa'azin kenan. Sai kuma ya ce
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce falamma nasu ma zikiru bi, yayin da suka bar abin da aka yi musu gargaɗi da shi. Gila mun gane wannan da kyau. Annasiyan a nan bi ma'ana at-tark, ba annasiyan wanda yake da alaka da mantuwa ba. Shi irin wannan nasiyan din raunana imani yake. Shi kuma wancan nasiyan din Allah baya kama ki da shi. Shine ce rabbana la ta'khizna.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Allah ce rabbana la ta'khizna in nasina aw akhtana.
Ya Allah, kama mu da nau'in laifin da muka yi shi bisa mantuwa, au akhtana, ko kuma muka yi shi bisa kuskure. Yanzu kawai baki sallar subahi ba, sai yanzu kika tuna. Yanzu me zaki shiga cikin azuzuwa kawai ki subahinki, kuma Allah ba zai kama ki ba. Amma annasiyan bi ma'ana a tarko in kula, ke baki da kin bar Allah, kin fita sha'anin shi, kin bar manzan Allah, kin fita sha'aninsa, kin bar Ƙur'ani, kin fita sha'aninsa, ba ma kya sha'awan 'ya'yanki su sani. Masu alaƙa da Ƙur'anin ma kina ganin ƙauyawa ne, masu alaƙa da addini ba su da aikin yi ne. Kila mun gane wannan da kyau. To irin wannan nasiyan din, to shi ke kai ga mutum zuwa ga kafirci da fasikanci da munafunci. Shine Allah ya ce wala takunu kallabina nasullaha.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Ina matsayin su?
أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wala takunu kallabina nasullaha, kakkui kamanceceniya da waɗanda suka bar Allah, su lamarin su ba Allah, sha'ani za su yi ba Allah, tafiya za su yi ba Allah, komi nasu sun iji Allah gefe. Allah ya ce fa an sahum anfusahum, sai shi ma Allah ya ba su da kawunansu. Kin tsinci kanki a wannan, sai Allah gaba ɗaya sai ya zara hannun shi a kanki. Wa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ya ce wa'innan su ne fasikai. Kila mun gane wannan da kyau. To shine Allah ya ce falamma nasu ma zikiru bi, yayin da suka bar abin da aka yi musu gargaɗi da shi, suka ƙiji, an jainan labina yanhauna an so, Allah ya ce sai muka tseratar da wa'inda suke hani ga mummuna aiki. Wa ahadna allazina zalamu bi azabin ba'isin, Allah ya ce sai muka kama wanda suka yi zalunci da azaba ba'isin, tabbakin ciki da wulakanci, bima kanu yafsiqun, saboda abin da suka ce suna yi na fasikanci. Ila mun gane wannan da kyau. Kun ga aya sai ta ambaci mutum biyu, alhali mun ce sun rabu gida nawa? Gida uku: da masu laifi, da marasa laifi, da masu wa'azi. Ila mun gane ma'ana, da masu laifi, da masu hana laifi, ila mun gane wannan da kyau, da marasa laifi. Amma da aya ta zo sai ta ambaci mutum biyu. Na farko masu laifi, Allah ya kama su. Sannan na biyu masu hana mai laifi, masu hana wa'azi, sai Allah bai ambace su ba. Me yasa? Malamai suka ce ai sun ce ma masu wa'azi ne kun shiru ku ƙyale su, kenan su ma sun gane laifin ake suka yi me shi ma sai Allah ya shiru. Aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya shiru.
Ya fita tafsiri.
Eh? Wasu malamai suka ce a sun yi shiru ne, ma'ana sun ɗauki saba ma Allah ba komai ba, ba su ɗauki Allah a komai ba. Shine shi ma Allah subhanahu ta'ala bai ɗauke su bakin komai ba. Shi yasa wallahi ko a Najeriya kasuwan malamai kenan. A wani yanayi ma Najeriya mu a ƙasar nan mun kasu ya kai gida huɗu. Kun ga kashi na farko, ba kalam tsiyar da ba ta a ƙasar nan, ba ta. Duk tsiyan da wa'innan al'ummomin suka yi, Allah ya make su wallahi da ita a wannan ƙasar. Da shi sun yi shirka mutane Annabi Nuhu, an make su.
Yau mushrikai ga yanan muna da sutili, suna zuwa su kira kabari. Ga wani can ya je gindin kabari yana cewa wai man fetur ya tsada a Najeriya. Shehu, man fetur ya kai 2000, matasa ba aikin yi. Ko mai shehu zai iya? Oho, na rantse maka da Allah, ko shehun ya dawo sai ya sai man nan a wannan kuɗin, in dai Tinubu ne.
ضعف الطالب والمطلوب.
Shi Tinubu bai san maka wani shehu ba. To shehin nan ma wanda suke raye su ya dafa, ko ba haka ba, ya hau kujeran, bai kalle su da kima ba sai shehun rami. In ka zo bida'a, ga munan da su. In ka zo barayi, ka zo 'yan luwaɗi, muna da su a ƙasar nan. To sannan kuma muna da masu wa'azi, muna da masu wa'azi. Masu wa'azin su kuma sun kasu gida biyu. Akwai wanda zai rushe barnan ya gina kirki. Shi gireda ne, da ya zo sai ya rusa shirka, sai ya gina tauhidi, sai ya rusa bida'a, sai ya gina sunna. Ilimin gane wannan da kyau. To sannan sai waɗanda su kuma ba sa rusa barna, sai dai kullum su gina. A ƙasar nan muna da su. Haka ne ko ba haka ne ba? Sannan suna jin haushin masu rusa me masu rusawa. Muna da su a ƙasar nan, ku bi da kyau ku gani. Sannan sai kashi na nawa? Na huɗu. Su kuma waɗanda suna hana wa'azin ne kwata-kwata, ba sa so a yi. To sai dai inda abin da ke da ban sha'awa, sai kun ga a cikin kashi hudun nan, su masu laifi dama dai an san matsayinsu, masu gargaɗi su rusa su gina su suke tasiri. Irinsu ne irinsu Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa. In ana sauraron Rabin Sa'a, sai a ga yana rusawa ne yana me. Ni ban taba ganin malami irin shi ba, wanda yana tafiya ne ana attacking nashi, amma kuma zai tsaya, in tambaya ne ya ba da ansa, kuma ya me ce mu ci gaba, ci gaba. Haka ne ko ba haka ne ba? Irinsu ne irinsu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, irinsu ba mai shinkafa, irinsu Rabi'u Daura. Tun kana bin kasa-kasansu ya kaga irin karanta zuwa suke ne, irinsu Sheikh Jafar Adam, irinsu Malam Albani. Ba abin da zai hango wanda bai daga mata yatsa ba. Sai kaga su suke tasiri, domin su suke kan daidai. Domin in kika ɗauki kalmar shahada, ai korewa take ta tabbatar. Haka ne ko ba haka ne ba? In ka zo ƙungiyarmu ma, ai ita ma Izalatul Biɗa sai me? Sai da ta share, sai ta me? Sai ta tabbatar. Kuma wallahi shi yafi daidai da umarnin Allah na amr bil ma'rufi. Duk inda kaga Allah na magana ayi umarni da aiki mai kyau, sai ya ce ayi hani barin mummuna. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Allah ya ce wal takum minkum ummatin, a samu wasu jama'a cikin ku, yad'una ila alkhairi, suna umarni, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau, wa yanhauna wa tanhauna 'anil munkar, suna hani bar mummuna aiki. Kaga su yi umarni kuma su hana, su rushe su me su gina. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kaga sai Allah ya ce- Sai Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne fiyayyin al'umma wanda aka fitar da ku don amfanin mutane. Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Kuna umarni da aiki mai kyau, kuna hani barin mummuna. Ko ɗanki ne, kullum ki umarce shi da abu mai kyau, ba kya nuna mishi mummuna, sai ya fada cikin mummunan bai sani ba. Ku saurara. Kai, billahi lazi, har ayoyin da suke ambatan ɗaya, to ɗayan ma na ciki. Wata ayar sai ta ambaci munkari, bata ambaci ma'arufi ba. Wata ayar sai ta ambaci ma'arufi, bata ambaci mai munkari ba. To inda ta ambaci munkari, to ma'arufi ma na nan. Su ne kalmomi ɗaya-ɗaya. Idan ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan sun haɗu, to kowanne na cin gashin kansa, kamar yanzu ayoyin da Allah mai karanta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai shi ta'muruna bil ma'ruf. Na umarni da aiki mai kyau. Me ya ma'ruf a nan? Ya faro farko tun daga tauhidi. Wa tanhauna 'anil munkar, suna hani barin mummuna aiki. Menene munkari a nan? Ya samo asali tun daga shirka. To ta ayan kuma sai ta ce lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Me suke yi?
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Sai ya ce
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Shi ma
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani isra'ila, an tsine ma wanda suka kafirta cikin banu isra'ila, ala lisani Dawud, da tashi annabi Dawud, wa Isa ibn Maryama, da Isa dan Maryama. Zalika bima asau wa kanu yatadu. Abinda yasa Allah ya tsine musu, Allah ya ce saboda sabo da ƙetare iyaka. Sai Allah ya ce mafi girman abin da yasa Allah ya tsine musu albarka, kanu la yatanahawna an munkarin fa'al. Sun kasance ba sa ainihin hani akan munkarin da ake aikatawa, ba sa hani. To yanzu a nan ma'arufi ma na ciki, sai ya zama kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu wa la ya'muruna bil ma'rufi tarakuhu. Sun kasance ba sa umarni da aiki mai kyau wanda ake aikatawa, ba sa hani barin mummunan aiki wanda ake aikatawa, sannan kuma sun bar amru bil ma'rufi. A wani wurin Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum, babu yawa ga mafi yawan ganawansu, illa man amara bi sadaqatin, sai ganawa ta umarni da sadaka, aw ma'rufin, ko kuma abu mai kyau. To kaga nan kuma sai aka ambaci ma'rufi, ba kawo mai munkari ba. To sai ya zamo la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Ila mun gane wannan da kyau, ko aiki mai kyau ko kuma hani barin mai mummuna aiki. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk ta inda aka kai aka komo, sai kun ga malaman da suke rusa shirka su dasa tauhidi sun fi tasiri a doron ƙasa, domin su suka ɗauki ɓangarorin gaba ɗaya. Su kuma wa'incan wanda su ba sa rusawa sai dai su gina, galibi za a ga su ne malaman bida'a. Yaka ya ce kai wa'azinka kawai mana. Yanzu watan jibi na nan za a kira mu taro in za mu shiga Ramadana, sai a ce mutum kawai ya wa'azin shi, ka karanta aya ka fassara, ba ni baki in baka mai fassara, babu bayani. A'a, su duk wani laifi kar a taba. Na rantse maka da Allah, in ka tsinci kanka a haka, to wallahi gumma dutse da kai, dan ya nuna baka kishin Allah.
Da sama da ƙasa da duwatsu da aka ce Allah na da ɗa, girgiza suka yi. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Sai ya ce,
لقد جئتم شيئا إدا.
Sai ya ce,
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Wai me dalili?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah ya ce wa qalu takhadha ar-rahmanu walada. Su kafirai sun ce Allah ya riƙi da. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, sun zo da babban magana. Sai Allah ya ce takadu samawati yatafaddarna min, sama ta kusa ta kifo, ta tsage, ta daddare. Watan shaqul ard, ƙasa ta kusa ta buɗe, wata hirul jibali hadda, duwatsu sun kusa su karyo. Wai mai dalili? An da aulin rahman walada, an ce Allah na da ɗa. Yanzu ba kuma dutse da wancan malamin ba. In ka tsinci kanka a haka, wallahi tsuntsu ya fi ka. Alhuda huda, Annabi Suleiman ya neme shi ne bai gan shi ba. Ya ce wallahi bari ya dawo sai na hukunta shi. Sai ga alhuda huda ya dawo. Yana zuwa Allah ce fa makatha.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Na'am.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Yana zuwa sai Allah ya ce fa makatha ko gaira ba'idin. Me laifi ne ana tuhumansa, da ya zo sai ya zo kusa da Annabi Suleiman ya zauna. Ƙwale sai ce me a hattuka a hattu bi malame tuhidu bihi, na gano, na gewayo, na samo wani labari wanda kai baka da ilimin shi.
وجئتك من سبأ.
Ya ce ni da ka ganni na zo ne daga garin Saba'i
بنبأ يقين.
Da wani labari ne ya ƙini. Ini waje muratan, ni na samu wata mata tamlikum, ita take mulkin su. Wa utiyat min kulli shay'in, ko Allah ya bata, walaha arshi mai azim, tana da wani al'arshi mai girma. Amma wajadtuha, na same ta, wa qaumuha ko?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Yace wajadtuha, na same ta, wa qaumuha, da mutanenta, yasjuduna lishamsi, suna yin marana sujada ne, min dunillahi, sun bar Allah. Wallahi shirka suke yi. Na'am, wajadtaha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu aikin su. Fasaddahum an sabili, ya toshe su daga hanyar Allah. Fahum la yahtaduna, su fa ba za su shirye ba, su ba shiryayyu ba. Yanzu hankalin alhuda-huda ya me ya tashi. Wannan ne dalilin alhuda-huda sai da sarauniyar Saba'i ta zo ta musulunta. To kai kuma kawai ba ruwanka da hani barin mummunan aiki. Soja ne ya tsaya ya ce shi ba zai kai hari ba, in an yi harbi kuma ba zai mai ba zai tare ba. Don Allah minti nawa za a yi yatsun togawan shi? Za a ɗauki lokaci? Ai abin da ya sa muke harbe kuke na malaman bida'a, saboda ba ku ne makaman, ba kuma ije harsashi ba, balle ku me maharba ku harba, ba kuma ije ba. Saboda su tsarinsu kawai a dai yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji, kai kuma je ka yi tsubbunka. Mazinaci ya me, ɗan luwaɗi ya me, ɓarawo ya me, su ne aka tattara ma manzan Allah ranar maukibi, kuma Allah ya isa. Ana cewa ga masoya annabi ki leƙa sai kin ga wallahi akwai randa suna dawowa na ga an rubuta wai wannan tawagan masoya annabi na haƙiƙa. Da na duba sai na ga wani ɓarawan kazan cikinsu ya taɓa satan kaza, wa an tattara mu manzan Allah. Ku saurara, To sai kashi na huɗu, su ne wanda su kuma ana samun su cikinmu, masu jin zafin kai harin da muke yi. Yanzu irin waɗannan maganganun yana tada hankalin wasu cikinmu, kuma wallahi kazan banza. Ilimin gane wannan da kyau. In dai wannan mimbarin ne, wallahi ba za mu haince sa ba. Wasu sun noke ne suna gudun kar a ce kaza kaza. Kai, in dai za ka yi wa'azi kana gudun an ce ka ce, to ka koma tallan buredi kawai. Wallahi kuma ka ko maganin gargajiya ta farfasa mene, wallahi kuma ka. Amma in dai za ka shigo wannan layin wai ka ce kana gudun kushe, wallahi ka yi aikin banza. Ba mu da matsala irinsu. Bari in gaya muku, wallahi environment ba ta da bala'i irin malamin sunna amma matsoraci. Malamin sunna matsoraci, wallahi environment ba ta da bala'in da ya kai wannan. Isa mukan ce mu dai ga mu mun fito, ko taware ko tawaraye, wallahi wallahi mun fito. Ba wani barna da za mu karo da shi a wannan mimbarin, wallahi mu hayince shi. Kuma wallahi ka jira, mu za mu tasiri. Walaqad sabaqat kalimatuna innahum
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Na'am.
إنهم لهم المنصورون.
Sai ya ce
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatina li ibadina al-mursalin, haqiqa kalmar mu ta rinjaye. Allah ya ce ta riga ya ga bayin mu manzanni. Ya Allah ya ce innahum lahumul mansurun, su din ne za a taimaka. Kamar Allah yana cewa ba wanda zan taimaka sai su. Ya Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunan mu wallahi su za su yi rinjaye, mu za mu yi rinjaye. Ka jira ka gani, kai ta tsoronka kana laɓewa a banza, ɗan a caɓa ya share ka a banza. Baka zo an share ka ba saboda tsayawan sunna, a share ka a banza. Ka yi nan muna ganin su da yawa. Saboda haka hata kuma wannan ya shiga jikinku, ku gane ashe in za ku ga umarni, za ku yi umarni, ba za ku yi hani ba, to ba ku yi amur bil ma'arufi ba. Kuma dutse ya fi ku, kuma tsuntsu ya fi ku. Shi sa mutanen da sun ɗaukaka ne, sun yi daraja ne da kwaɓawa. Ko amarya ne za a kai ta, sai kaga an kwaɓa mata kuma an ije mata mai kwabo a gida ko a anguwa. Duk matsalolin auratayyan yau da kuka sani, duk jiya iyayen musu ma da wannan matsala. Ai mutane ne, ba mala'iku aka aura ba. Amma me yasa bai fito ba? Saboda akwai masu kwaɓawa. Yanzu ko mun rasa alaysa minkum rajulun rashid, shi aka rasa, shi yasa barna ta yawa, shi yasa su gashi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce falamma nasu ma zikiru bi an jaina allazina yanhauna anisu, sai muka tseratar da masu hani akan mummunan aiki. Wa haznal ladina zalamu, sai muka kama azzalimai bi azabin ba'isin, Allah ya ce da azaba ta kaskanci da wulakanci, bima kanu yafsiqun, saboda abin da sun ce suna aikata na fasikanci. Ayan ƙarshe, falamma atau.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya ce falamma atau ma ko amma nuhu anhum, lokacin da suka zo da abin nan, a lokacin da suka kangare ma abin da muka hana su, mun ce su daina, su suka kangare suka ci gaba da yi. Qulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'in. Allah ya ce muka ce ku zamo birrai, kuna masu kaskantattu abun korawa. Alkhasi'ina shine daga alkhasa'u ne, ku tafi ku bani wuri. Da Allah ya maishe su birrai sai kuma ya share su. Shine Allah ce qala khsa'u.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Yan wuta da Allah ke magana da su, sai Allah ce qala khsa'u fiha, ku tafi ku bani wuri. Shine Allah ya ce kunu qirdata me khasi'in, sai muka ce ku zamo birrai abun korawa. Sai Allah ya share su, sai ya zamo Allah bai zalunce su ba. Aljaza'u min jinsil amal, aikin da suka aikata, ai an hana su su ne ranar yaushe? Ranar Asabar. Sai suka sa tarko. Ai a zahiri ba su yi su ranar Asabar ba, ko ba haka ba? Amma da dubara fa sun yi su.
Kenan aikin da suka yi yayi kama da halas, amma kuma ba me ba. Sai Allah ya ce ta ku zamo biri. In ka kalli biri yayi kama da mutum, amma ba mene ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.